Idan har ka yi waɗannan abubuwa guda uku da zan faɗa cikin wannan bidiyon, amma na uku ya fi kowanne su muhimmanci. Tabbas kafin wannan shekarar 2026 ta kare nan, tabbas za ka zo ka gode min cewa, "Coach Abubakar, na fara samun ₦100,000 zuwa sama a duk sati da wannan shawaran da ka faɗa mana a cikin bidiyo da ka yi posting a Facebook." Abu na farko da ya kamata a ce ka yi tun yanzu, tun kafin lokaci ya kure maka, shine ka zauna ka tambayi kanka me kake so ka yi achieving a wannan shekarar, ko kuma idan ka rubuta, wani abu zai taimaka ma ko kuma ya taimaka ma wajen samun wannan burin naka ka yi achieving ɗinsa. A kowane shekara kana saving goal cewa abu kaza ina son samu. At the end of shekara ka tashi a zero, babu, ba kai achieving komai ba. Na biyu, abin da ya kamata a ce ka yi shine ka guji duk wani abin da ake kira da distraction, imma zuwa social media in dai baya amfanar da kai wajen cimma wannan burin naka, ko kuma zama majalisa wanda baya taimaka ma wajen kai zuwa wannan burin naka, ko kuma yawace yawacen banza wanda baya taimaka ma wajen cimma wannan burin naka, ko kuma yin soyayya wanda yana cinye maka lokacinka ba tare da ka yi achieving wannan burin naka ba. Ka ajiye shi a gefe can in dai so kake kai achieving. Amma in dai so kake so ka ci gaba da kasance cikin halin da kake ciki, you can continue. Na uku, wanda ya fi kowanne su mahimmanci da ya kamata a ce daga yau yau din nan ka yi, shine wato ka natsu ka koyi skill. In dai baka natsu ka koyi skill ba, in dai baka natsu ka koyi skill ba, za ka sha wahala, domin wannan duniya tana karban wanda suke da skill, ba wai tana karban wanda suke zaune suna complaining ba ne. So yana da kyau ka natsu ka koyi high income digital skill, musamman ma Facebook and Instagram sponsor advertising, affiliate marketing, graphic design with AI da dai sauran skill masu yawa da zai iya baka damar samun kuɗi. Kuɗi ba sa zuwa ba tare da kawai ka setting goal ka kore duk wani distraction. Tana zuwa ne yayin da kake kokarin neman ta. Neman ta kuma ba wai shan wahala zalla ba ne, attracting ɗinsa ake yi, wato janyo su ake yi. Janyo su su ne kamar ka koyi ilimi wanda yake da matukar amfani da daraja da duniya tana so, mutane suna so, kuma they are ready to pay. So wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya taimaka ma domin samun kuɗi na halal a online, kuma ka samu damar cimma babban burin da kake so ka yi tun kafin wannan shekarar ta kare na 2026. Idan kana son a yi maka guiding dalla-dalla yadda za ka bi domin samun wannan nasarar taka, ka duba bio ɗina, akwai link, ka danna shi kai joining WhatsApp channel ɗina inda nake class a kowane Monday da misalin ƙarfe 8:30 domin samun damar koyon digital skill masu amfani. Allah ya taimaka, sai mun haɗu da ku a bidiyo da.